Ƙasar Nijar na ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman ma na matsin lamba daga ƙasashen Amerika, Faransa da dai sauran ƙasashe. Yanzu haka dai Amerika ta gargaɗi sojojin na ƙasar Nijar, wato bayan kuma gargaɗin da ECOWAS ta yi musu, har ma ta ba su wa'adin tsawon sati ɗaya da su gaggauta wato mai da mulki hannun farar hula. Duk da yake dai sun samu goyon bayan ƙasar Senegal, wato Mali da kuma wato Burkina Faso da Guinea Bissau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like akan bidiyon nan, ku tabbatar wato kun yi sharing kuma kun faɗi ra'ayinku dangane da wato abubuwan da suke faruwa Nijar wato da kuma yanzu Najeriya wasu abubuwa. Sai dai za a iya cewa ƙalubale ne yanzu da ke fuskantar wato Nijar ɗin kuma aka sako ta a gaba, musamman ma a daidai lokacin da ta hau kujerar naƙi akan buƙatar wato ECOWAS. ECOWAS dai na buƙatar cewa Nijar ta dawo da mulki a hannun farar hula kuma ta gaggauta sakin Muhammadu Bazoum, wato wanda suke riƙe da shi a yanzu haka bayan kifar da gwamnatinsa. Sai dai kuma daga baya wato Joe Biden, shugaban ƙasar Amerika, ya gargaɗi ƙasar ta Nijar da ma sojojin da ke ci gaba da wannan riƙe wato wannan wato juyin mulki da suka gudanar. Baya ga matsin lamba da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS take yi wa ƙasar ta Nijar. Kuma har ma ta bata wa'adin sati ɗaya, wanda yanzu haka kwana ɗaya ya rage, ma'ana a shiga wancan wa'adi da ECOWAS ta ba wa ƙasar ta Nijar. Duk da yake dai wato ECOWAS ɗin ta tura wato shuwagabanni ko kuma a ce wasu wakilai domin tattaunawa da waɗannan sojoji da suka gudanar da juyin mulki. A daidai wannan gaɓar kuma aka samu ƙasar Senegal inda ta goya ma wato ECOWAS ɗin baya, wanda hakan ke nuni da cewa fa nan da kwana ɗaya ko biyu ba fata ake ba ECOWAS za ta yi amfani da ƙarfin soji kan ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma za a iya cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zababben shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya kasance kuma shine shugaban ECOWAS ɗin a yanzu haka, ya shawarci wato ECOWAS ɗin akan cewa a ta da ta yi amfani da ƙarfin soji akan ƙasar ta Nijar, ma'ana dai a bi hanyar lumana, ma'ana hanyar da za a tattauna da juna, domin hakan wato zai taimaka ƙwarai da gaske domin a abin cikin maslaha. Kasancewar idan dai har aka sake wani wato faɗa ya ɓarke tsakanin Nijar da Najeriya ko kuma da ƙasar ta ECOWAS, tamkar wani wato rikici ne ya zo tsakanin Najeriya da kuma wato mutanen Nijar, wanda kuma ana ganin ana uwa ɗaya ne uba ɗaya. Sai dai za a iya cewa yanzu haka martani da kuma wato suka da Nijar ke sha daga ƙasashen waje wato ya fi ma na ECOWAS ɗin zafi, duba da yadda ƙasashen Amerika da Faransa tuni ma sun fara kwashe mutanensu a daga ƙasar Nijar ɗin sakamakon tarwatsa wato ofishin jakadancin su da matasa masu zanga-zanga suka yi gaba ɗaya. Har yanzu dai ana samun masu goya ma waɗannan sojoji baya ƙasar ta Nijar, wanda za a cewa kaso 70 cikin 100 na al'ummar Nijar ɗin na ci gaba da bawa sojojin ƙwarin gwiwa da kuma goyon baya. Kusan wannan ne yake ƙara sa sojojin suka ci gaba wato da riƙe dagarsu kuma suka tsaya kan bakarsu ba tare da jin tsoro ba.